Kano ya rikiɗe zuwa hayaniya. Imran da Zulaiha sun sake ɗaukar hankalin masoya da dama a kafafen sada zumunta. Usaini Sule Ƙoƙi ya tona wasu daga cikin matsalolin Kannywood. Hirar Fati Karishma ta tada ƙura a kafar sada zumunta. Waɗannan na daga cikin gutsiri-tsomar da aka yi ta yi a kafafen sada zumunta. A ƙarshen makon da ya gabata ne aka gudanar da taron Made in Kano wanda Bilal Villa ya shirya. Taron da ya samu halartar jama'a da dama, lamarin da ya nuna yadda mutane ke sha'awar irin waɗannan taruka. Sai dai farin cikin taron fa bai ɗore ba, domin daga bisani an samu hayaniya da ruɗani, inda aka riƙa korar wasu daga cikin wanda suka halarci taron, lamarin da ya jawo cece-kuce a kafafen sada zumunta. Har ta kai ga Bilal Villa ɗin ya fito ya nemi afuwar jama'a, yana mai cewa shi ma bai san waɗanda suka kawo jami'an tsaron da suka riƙa dukan mutane ba. Kuma ya bayyana cewa wannan shine karo na biyu da abin nan ya faru, amma insha Allahu ba za ta sake faruwa ba. Allah ya kyauta. Ana cikin wannan cece kucen ne kuma sai ga Imran Ango da amaryar shi Zulaiha sun fito live a TikTok domin gaisawa da mabiyansu. Live ɗin da ya samu karɓuwa sosai, inda aka riƙa ɗaukar bidiyoyin da yaɗa su ga waɗanda ba su samu kallo kai tsaye ba. Masoyan ma'auratan sun bayyana jin daɗin su ganin yadda suke nuna soyayya da fahimtar juna. Allah ya bada zaman lafiya. Wata hira da aka yi da tsohon jarumi Hussaini Sule Ƙoƙi a RFI ta jawo hankalin jama'a. A cikin hirar, jarumin ya bayyana cewa wasu daga cikin tsofaffin jaruman masana'antar Kannywood na fuskantar rashin kulawa, inda yake cewa wasu lokutan ana biyan su kuɗi ƙalilan ne, har ma da 5,000 kacal, yayin da jarumai masu tashe kuwa har 500,000 akan basu. Wannan firici nashi ya janyo muhawar a kafar sada zumunta sosai, inda mutane da dama ke tambayar ko masana'antar Kannywood na bawa tsofaffin jarumanta kulawa da ta dace kuwa. Wannan ma fa abin la'akari ne. Har ila yau, wata hira da jaruma Fati Karishma ta yi a shirin Hadiza Gabon Talk Show ta ɗauki hankalin jama'a sosai. A cikin hirar, Fati Karishma ta bayyana wasu daga cikin ƙalubalen da ta ce ta fuskanta a rayuwar aurenta. Ta ba da labarin yadda aurenta da wani mutum mai mukami ya kasance, amma daga baya al'amarinsu ya sauya har ta kai ga fuskantar mawuyacin hali. Bayan fitowar hirarta, mutane da dama sun shiga tunanin kowane mutum ne da take magana a kansa, lamarin da ya ƙara rura wuta da cece kuce a kafafen sada zumunta. Waɗannan kaɗan ne daga cikin batutuwan da aka yi ta tattaunawa a kafafen sada zumunta. Wani labarin ne ya fi ɗaukan hankalinku? Mu haɗe a comment section.